So muna so mutane su fahimta sexual harassment ba sai ma ka buɗe baki kai magana ba, ƙila daga yanda zaka kalla mutum, akwai yanda mutum zai kalle ka wani lokaci zaka ji kamar wannan mutumin ya making ɗinka naked already from the way mutumin yake kallon ka.
Misali, wannan magana ta kina nufin akwai wani abin da mata suke yi domin su nuna buƙatar su ga maza, wanda in suka yi wannan shi ma nau'i ne na ƙoƙarin neman biyan buƙata.
Exactly. So duka shi ne. Akwai kuma malamai suke yi, akwai lokacin da kuma ɗalibai ne suke ma ɗalibai 'yan uwansu. Mutane ya kamata su fahimta, the more da kuke harassing mata a social media, the more da kuke sa mata suke building resistance, su yi fighting ɗinku back, su raina ku kuma su nemi su ɗauki fansa a kanku. Aure ga mace ga namiji companionship ne da neman natsuwa. Ku yi building family cikin kwanciyar hankali ba tashin hankali. And to me, idan har auren nan ba zai yi providing wannan ba, Bature ya ce anything worth doing is worth doing well. Idan ba za a yi shi da kyau ba a bar shi. Saboda yanzu zamani ya canza. Haka
A ganin su kamar ko cin fuska ne ko wani abu.
A hankali ake abu.
Ba zan dai magana akan abin da
Na tabbata na zama sarauniyar.
Ina soyayya, ba zan ce ba na soyayya ba, ina soyayya, amma maganar gaskiya ba ɗan Facebook.
Sunana Samira Isa Modibo, amma an fi sani na da Samira Modibo in Northern Nigeria.
Wace ce Samira Modibo?
Ni 'yar Kaduna State ce. Ni kuma development practitioner ce, ina aiki da gwamnatoci na mafi akasari states ɗin Arewa da kuma local community based organizations kamar ƙananan ƙungiyoyi masu zaman kansu da suke aiki a cikin unguwanni a grassroots. Sai kuma ina aiki da international organizations kamar su UNICEF, sai United Nations Population Fund, su Plan International, sai kuma as an alumni na wasu fellowships da na yi kuma ina aiki da British High Commission as an alumni, kamar akwai grants da suke ba da muke projects a Nigeria, kuma da US Embassy as well, da kuma African Union. Ina aiki da su, ina implementing ayyukansu da grants ɗinsu.
Kina aiwatar da tsare-tsaren da suke zuwa da shi da shirye-shirye.
Yes, haka.
To wai za mu so mu ji tarihin ki a taƙaice.
To ni an haife ni a garin Kaduna. Na fara makaranta a garin Kaduna. Sai kuma na yi makaranta a America a Rutgers University of New Jersey da ke New Brunswick. Sai kuma na ƙara yin makaranta a University of Westminster da ke London. Na karanta Computer Science undergraduate, sai kuma na yi Leadership in Civic Engagement as a professional course. Sai kuma na yi Cyber Security and Forensics as master's level ɗina. Ina kuma aiki a London yanzu haka as a cyber security analyst.
Akwai abubuwan da kika faɗa a baya, to za mu fara da nan gida Najeriya. Kamar waɗanne ayyuka ne kike gabatarwa yanzu?
Presently yanzu akwai wani project da muke yi na SCALE, wanda ƙungiyoyin USAID da Palladium su suke sponsoring ɗinsu. Wannan project ɗin muna yi ne a states shida a Nigeria. Da Lagos, Abuja akwai organizations biyu. Sai ni organization ɗina muna championing Kaduna. A nan Kano kuma akwai Safe Jamil, akwai Kaja, sai akwai Gombe as well. To muna aiki tare da su. Abin da muke yi shine muna fafutukar ganin cewa gwamnatin tarayya na Najeriya ta yi assenting sabon bill wanda zai protecting ɗalibai da malamai da ma'aikatan da suke aiki a tertiary institutions against sexual and gender-based violence. Amma kuma specifically
Ƙudurin da zai kare ɗalibai da malamai da ma'aikata a makarantun gaba da jami'a kan abin da ya shafi cin zarafi kenan.
Exactly, but specifically harassment. Kamar a shekarun bayan nan da muka ga abin da suke faruwa, an kokkori wasu malamai kama daga Kaduna State University, ABU, Uni Abuja da wasu ma universities akan sun yi harassing malamai. Kamar sun buƙaci irin wanda ake cewa sex for grade ɗin nan.
Eh, wannan sun nemi amfani da su da amfani da damar su domin aikata wani abu da bai dace ba.
To kwanan nan kuma kamar just a cikin August ɗin nan mun ga ɗalibai suna zanga-zanga a makarantar Uni Calabar akan wani dean nasu na Faculty of Law, akan ya daɗe yana harassing ɗalibai akan su ba da jikinsu ya ba su marking, kuma he was harassing them very badly da yadda ya kamata har ya kai matsayin ɗalibai sun me ake cewa sun tunzura, something like that, yes, sun yi zanga-zanga akan abun.
Sun hasala.
So an dai dakatar da shi malamin yanzu haka, kuma ana ƙaddamar da bincike akan Irin wa'innan abubuwan. So muna son a yi passing bill ɗin. Yanzu haka bill ɗin ya wuce reading na farko a majalisar tarayya, ya wuce, Exactly, ya wuce na biyu.
Shi ƙudurin ya wuce karatu na farko. Na'am.
Yanzu haka yana kan teburin shugaban ƙasa.
Ana jiran sanya hannun shi shugaban ƙasa.
Insha Allahu muna sa ran kan September ta fita shugaban ƙasa zai sa hannu akan wannan ƙudurin.
To amma Me kuke yi misali wajen wayar da kan ɗalibai game da irin waɗannan matsaloli?
Eh to, akwai sensitization programs da muke yanzu haka. A cikin wa'innan duka states ɗin akwai abin da muka yi forming, ana ce mishi cash club. Club ne na ɗaliban 'yan makaranta da muka yi picking daga manyan jami'u, higher institution, polytechnics, universities as well, daban-daban muka kawo su together. To mun yi musu trainings kala-kala. Kamawa daga fahimtar shi kanshi menene sexual harassment ɗin, yaya ake yi, kai kanka as ɗalibi ya za ka kiyaye, because ɗalibai su ma suna harassing malamai. Kamar an san ɗalibai mata sometimes za su je su ce wa malami, "Me za mu baka ka yi passing ɗinmu?" Ko they offer actually.
Su suka nema.
Yes. To muna so mutane su fahimta cewa sexual harassment ba sai ma ka buɗe baki kai magana ba. Ƙila daga yanda za ka kalla mutum, akwai yanda mutum zai kalle ka wani lokaci za ka ji kamar wannan mutumin ya gama nakeding ɗin, ya yi making ɗinka naked already from the way mutumin yake kallon ka.
Misali wannan magana ta kina nufin akwai wani abin da mata suke yi domin su nuna buƙatarsu ga maza, wanda in suka yi wannan shi ma nau'i ne na ƙoƙarin neman biyan buƙata.
Exactly. To so duka shi ne. Akwai kuma malamai suke yi, akwai lokacin da kuma ɗalibai ne suke ma ɗalibai 'yan uwansu. So it happens everywhere, tsakanin malamai, ɗalibai, everywhere, in dai ma'aikata within higher institutions. So muna so mu ga akwai matakan da suka hana yin hakan da kuma ɗaukan mataki idan hakan ya faru, yanda zai zama na mutum bai cutar ba, shi ma ba a cuce shi ba.
A matsayinki na mai fafutukar kare haƙƙin 'yan uwa mata, akan samu lokaci zuwa lokaci irin waɗannan abubuwa sukan faru. Kuma a kafafen sada zumunta kukan fuskanci ƙyama da kuma nuna cari. Wasu ma na ganin kamar kun zo da wani abu da sabon salo. Ya kuke ji idan irin wannan abu ya faru?
To kafafen yaɗa zumunta, especially a arewacin Najeriya, sai ka yi taka tsantsan akan abubuwan da za ka dinga posting, saboda wani lokaci wani ma bai fahimci abin da kai posting ba, kawai zai zo ya fara zage-zage ko a yi mishi wani fassara daban da za a danganta shi da addini ko cin zarafin al'ada. Nan da nan ka ga mutane sun taso akan mutum, a ɓata maka suna, a tuhume ka da aikata wani laifin da bai kamata ba. However, duk da haka kuma ba zai hana mu yi wannan campaign ɗin against abubuwan da ba su kamata ba. Sannan kuma arewacin Najeriya muna da wani kaman attitude yanda a maimakon mu yi amfani da social media mu sada zumunta, mu koya new informations, mu building relationships da mutane wanda ko professional partnership wanda zai iya amfanan both sides, sai mu je muna amfani da shi ta yanda zagi, cin zarafi, batsa, ire-iren waɗannan abubuwan.
Misali kina magana akan 'yan arewa na da ɗabi'ar yin amfani da kafafen sada zumunta ta hanyoyin da bai kamata ba, maimakon hanyoyin da za su amfana da shi.
Eh, gaskiya ana yi, especially I am so sorry to say, 'yan TikTok ku yi haƙuri. Mun fi ganin irin wannan cin mutuncin a TikTok. Mutum zai fito ya dinga buga ashar manya-manya, ya dinga zagi akan maybe wani abun ma da bai taka kara ya karya ba. Ko kuma wani labari ma ya ji an ce wane ya yi posting ko ya ce wani abu, zai zo ya yi banking ya ta faɗin abin da bai kamata ba. And kuma akwai abin da mutane ya kamata su fahimta: in baka zo da ma mutum ta maslaha ba, in ka zo mishi da tsiya, za ka yi provoking wannan mutum ne ma ya je ya yi wani abu. And dalilin da ya sa na ce maka haka, akwai shekaran da na yi wani posting akan just muna buƙatar facility mai tsafta yanda idan mata suna al'ada za su samu access to water to clean up, change sanitary pad and something like this. And wani daga Kaduna sai ya zo ya yi tagging ɗina as feminist. And wani kuma daga Abuja, abun mamaki, wannan mutumin ma PhD holder ne kuma malamin university ne. Ya zo ya rubuta min ba za mu taɓa achieving ilimin mata da independence da muke son samu ba. Because by nature ba haka ya kamata ya zama ba. So women ba za su taɓa zama suna cin gajiyan kansu ba, either by education ko kuma by samun abin yi. So wannan abun ya zo ya kawo controversy da har wani mu ya zo ya zage ni, ya yi threatening ɗina, yana gaya min cewa ya san inda nake, zai iya zuwa inda nake. Eventually I had to report him to the police. Suka yi tracing ɗin shi, suka yi arresting ɗin shi. Because it ya kai matsayin da ba ma wai ya zo under post ina yayi comment ba, Har yana zuwa WhatsApp group ma yana cewa wai Samiran nan na san inda take, in na ga dama zan iya ɗaukan matakai a kanta, ko ina yaƙi da addinin Musulunci, ai mace a gida ya kamata ta zauna, mata suna raina maza saboda suna ganin suna karatu ko suna samun cin gajiyan kansu a sana'o'i da something like that. Kuma mutane ya kamata su fahimta, the more da kuke harassing mata a social media, the more da kuke sa mata suke building resistance, su yi fighting ɗinku back, su raina ku kuma su nemi su ɗauki fansa a kanku. So
Wato kina nufin wannan cin zarafi ko ƙyama da ake nuna ko kyara da ake nuna wa mata yakan ba su ƙwarin gwiwa, idonsu ya buɗe.
Sosai ma, saboda ka ga shi wannan cin zarafin fa psychologically yana da matakan da yake isa ga mutum. Kamar ni da na fara advocacy a 2018, na fara advocacy a social media. Kuma ba wai akan kaina na gani kaɗai ba, za ka ga idan mutum ya zo ya zage ka under comment, at first zan je in ce mishi baka fahimci abin da nake nufi ba and I'm sorry idan hakan ya ɓata maka rai. Sai na zo na fara replying da fushi. Sai na ga unconsciously mun zo matakan da na yi developing wani attitude da ina so in yi posting ɗin da zai ɓata musu rai intentionally.
Da gaske, da son ranki, da gangan sai ki shirya cewa bari in tsokano su.
Da da niyya. Saboda na fahimci irin post ɗin da zai ɓata musu rai, so I became resistant. Ya zamana ban ma son in yi abin da zai sa su ji daɗi. I no longer care ko ya ɓata musu rai ko sun yi picking offense ko sun yi feeling ya yaƙi addininsu ko al'adansu. I felt like I wanted to do it ma because yana ɓata musu rai. And it wasn't just me. Because akwai lokacin da a wani peace conflict resolution forum da muka zo muna tattauna challenges including na social media harassment ɗin nan. Mun zo mun gane mutane da yawa sun yi building wannan attitude ɗin, and honestly tun daga wannan lokacin yanzu na kai matakin da ko in ɓata maka rai a social media ko whatever, I don't care what other people think or feel anymore. Kawai dai I just want to be sure I'm not doing anything wrong. And kuma how you understand ko kai comprehending ko meaning ɗin da ka ba ma post ɗina ko behaviors ɗina is left to you, but it's not my business.
Wato ke kin gamsu da abin da yake 100%, don haka baki da damuwa ko duk abin da mutum ma zai ɗauka ya je don kansa.
Eh, gaskiya. Exactly, exactly.
To wai Samira, sunan da ake wa laƙabi da ku masu fafutuka, me kuke nufi ne an ce Samira feminist ce? Wai me kuke nufi da feminist ɗin?
Ka san su mutane ba su ma san bambancin feminism. Akwai shi kanshi feminism ɗin nan fa kaman wani aƙida ce wanda tana da al'ada sashi-sashi a cikin shi.
Eh.
Kaman akwai feminist ɗin da suna da radicalism. Su kawai wani abu ma za ka ga is out of context na hankali, because an taɓa yin feminist ɗin da suka ce ma haihuwa da mata ma ake yi ana enforcing wahala a jikinsu ne and it's against their right. Kaga wannan is totally out of human nature. But ni, I don't know if wannan ya kai a yi tagging ɗina as a feminist or not, but I strongly believe that akwai opportunities da suke inganta rayuwa su canza rayuwar mutum.
Wannan ya wuce hankali.
Wannan opportunities ɗin kuma should not be for a man alone or a woman alone.
Kina ganin akwai wasu damammaki da abubuwa da na kowa da kowa ne, ba iya maza ba. Bai kamata a dinga danne mata ba a wannan guraren.
Exactly. Yes. Kuma ba wai mata ba ne, ni ina duba people with disability, masu nakasa.
Mutane masu buƙata ta musamman.
Exactly, masu buƙata na musamman. Sannan kuma akwai wanda suna da learning deficiency, bai ban san yadda ake cewa mishi da Hausa ba. Sannan kuma akwai mutanen da suna da they are male and female as well.
Eh, mata maza haka.
Yes, so babu wani discrimination kawai in dai opportunity ne wanda zai inganta, yes.
Babu nuna wariya.
In dai zai inganta rayuwar mutum, kamawa ilimi ne, dama ne na yin aiki, biya ne, kada a ce kai namiji ne, kai kana da buƙata ta musamman, kai mace ne. In har mun yi aiki iri ɗaya kawai just pay us equally a adalce. Sannan kuma akwai abubuwan da shi based on equity ake dubawa. Kamar misali kai a matsayinka na namiji buƙatunka da ni na mace ko na ɗan ƙaramin yaro ko na mutumin da yake akan wheelchair yake, buƙatunmu ba ɗaya ba ne. In ka bani wheelchair ba zai min amfani ba, in na baka sanitary pad ba zai maka amfani ba. Idan ka bani clipper na aske gemu ba zai min amfani ba. So it goes a irin needs ɗinmu kamar equity. So wannan ma kamar misali da na ce maka akwai advocacy da na yi na buƙatan a ba mu clean toilets da water da mata za su dinga canza sanitary pad suna cleaning a makarantu. Kaga wannan ai is based on equity, but we demand for it because muna buƙatar shi. Yes, to amma kuma kaga wasu suna gani wai is a challenge ko it goes against Yana yaƙi da al'adansu da beliefs nasu. Wasu har ma su fassara, don wasu in suka kawo maka ma wani abun ka ce a wani addinin suka samo suka haɗa shi da musulunci ma, su ce yana yaƙan addinin musulunci, which I don't see inda yayi ta me ma ake cewa fito na fito da musulunci. I don't see that gaskiya.
Kina ganin mafi yawan abubuwan da kuke fitowa da su ba abu ne da ya saɓa da addini ba, mummunar fahimta ce ake yi muku.
Gaskiya bai saɓa ma da addini ba. Kuma akwai abin da nake so mutane su fahimta shine kamar a ce wa'insu aƙidoji da mutane suke fitowa a cikin feminism ko kuma gender equality ko equity or whatever, su fahimci ko a addinin namu na musulunci akwai mutanen da suna fito mana da aƙidan da su musulmai ne, sun yi imani da Allah da annabin shi da littattafai gabaki ɗaya, wasu ma da hadisan sun yi imani, amma za su fito maka da wani abun da zai saɓa ma addinin ka ma baka taɓa jin shi ba. So they are there even a cikin addinin musulunci ko addinin Kiristanci.
Wato akan samu waɗanda suke wuce gona da iri a kowane ɓangare.
Exactly. So wannan it cut across duka wani abu, aƙida, al'ada, addini, duk muna samun wayannan abubuwan. Kuma mutane ya kamata su dinga uzuri da shi, ba wai a feminism ba ne, har a addini muna samun extremism kamar Yes, something like that.
Masu tsatstsauran ra'ayi kenan. To wai Samira, wane irin nau'ikan cin zarafi ne ake yi wa mata?
Kaga shi cin zarafin gabaki ɗaya yana da fanni-fanni ne. Akwai physical assault, akwai sexual assault. Physical kamar abin da za ka iya bugun mutum ko ka jefe shi da wani abu.
Na zahiri kenan ko a fili. Gaba da gaba.
Exactly. Saboda physical assault ba wai sai ka taɓa hannu, za ka iya yanzu ka yi ƙwallo da abu ka firgita mutum, ka sa shi ya shiga cikin razana. It's actually, yes, exactly.
Razani.
Sannan kuma akwai emotional abuse, akwai psychosocial abuse wanda mun by bincike da surveys da masana suka yi. Irin akwai abubuwan za ka ga ƙwaƙwalwar mutum ya taɓu. Perhaps saboda training da harassment da ake mishi tun yana ɗan ƙaramin yaro. Za ka ga yaro ya yi building resistance, tsoro, gudun mutane, wasu ma su zo su building mugunta da son ɗaukan fansa daga baya. To kaga that is the psychological negative effect ɗin irin wa'innan abubuwan. Sannan akwai economical abuse. Wannan kuma zan iya maka citing example guda ɗaya. Akwai misali wani mutumi da na sani da yake cewa matar shi duk sanda ta ɓata mishi rai, suna da generator da yake ɗaga musu ruwa a gida, ba zai providing fuel ba, ba zai ba da kuɗin cefane ba, sai ya wulaƙanta ta to the extent da sai ta zo tana roƙo ta durƙusa yafiya because ta zama stranded, ga wahala ga rashin wadata a gida. So he was economically abusing her because yana hana ta abin da take buƙata daga ita har yaranta, kuma yana using yaranta to punish her. So you see that is both financial abuse, kuma is both me ake cewa mental is yana Exactly, saboda akwai trauma.
Abin da zai iya taɓa ƙwaƙwalwa ko tunani. Tunda kamar ya riƙe wani asusun tattalin arzikinta.
Yes, something like that.
To su maza fa wane irin cin zarafi ne suke iya fuskanta daga mata?
It's exactly the same thing. Saboda duk abin da namiji yake wa mace, mace ma tana wa namiji. Amma maybe saboda yanayin statistics ɗin an fi wa mata, shi yasa aka fi ƙila kurantawa a kai. Saboda wannan patriarchal society ɗin namu da ya ba namiji priority in actions and opportunities akan mace, sai ya zamana ka san ko a wurin aiki ne misali, wanda yake da power mai yawa, wanda samun shi ya fi yawa, ko da mata ne duka ko maza ne duka, ya fi daman da zai iya danne na ƙasa da shi.
Na ƙasa.
So wannan power imbalance ɗin shi ke kawo a yi harassing wani. Akwai situations ɗin ma da za ka ga mace ta fi namiji masculinity, siffan ƙarfi, ko ta fi shi samu, ko maybe ita dama mara kunya ce ta fi shi baki, za ta buge shi, za ta yi harassing ɗin shi, za ta yi jifa da abu, za ta iya ƙona kayan shi, za ta iya fasa glass ɗin motan shi, za ta iya zagin shi. So it's a two way thing. Sannan kuma mata yanda ake raping, me ake cewa?
Maza.
Yanda ake raping mata, akwai matan da suna exploiting, because akwai program ɗin da muka yi a Kano nan jiya nake citing example da wani da yake cewa shi a rayuwar shi ya zama he is sexually attracted to manyan mata dattijai ne. And yanda aka yi samu wannan asalin a rayuwar shi shine lokacin yana secondary school, wata malamar su ta gaya mai, sai ta mayar da shi mai biya mata buƙata. Kuma kaga akwai power imbalance, malamar shi ce, so yana da tsoronta, akwai intimidation ɗin nan. And he was so unlucky that da ya zo university 100 level shi ma wata malamar su ta gaya mata, and she continued To intimidate him, ita ma sai ta mayar da shi mai biya mata buƙata. And psychologically wannan abin ya building akan shi har ya zama shi mace ma in ba mai shekaru da yawa ba ne baya feeling attracted to her.
A kanta, eh.
So you see there are actually irin instances irin wa'innan. So it's a two-way thing. Mata suna harassing maza, maza suna harassing mata, kowa ana yi mashi.
To mu dawo kan maganar abin da ya shafi aure domin batu ne da ake yawan tattaunawa. Kuma wani lokacin ma akan ga cewa kamar wai kuna hure wa mata kunne. Samira tana da shirin aure nan kusa?
Ina da shirin aure wata rana. It could be next month, it could be shekara 10.
Amma akwai wani abu da yake fargaba game da aure?
Gaskiya bana fargaban wani abu game da aure, saboda ni akwai yanda na ɗauki aure. Aure ga mace, ga namiji, companionship ne da neman natsuwa. Ku yi building family cikin kwanciyar hankali ba tashin hankali. And to me, idan har auren nan ba zai providing wannan ba, Bature ya ce anything worth doing is worth doing well. Idan ba za a yi shi da kyau ba a bar shi. Saboda yanzu zamani ya canza. Mata suna kashe maza, maza suna kashe mata. Yaro yana tashi ya ga mahaifiyarshi tana cin mutuncin ubanshi ko ubanshi yana cin mutuncin mahaifiyarshi. Zai tashi ya tunanin is normal ya je ya ma 'yar wasu. Yarinya za ta tashi a gidansu ta ga ana yi, ta tashi ba ta da mutunci, ba ta da tarbiyya, ta je ta ma ɗan wasu. So irin wa'innan homes ɗin they are toxic because suna producing muggan mutane a cikin society. I don't see myself or anybody da zai ji shawarata ya zauna a auren da babu wa'innan abubuwa. Even bisa musulunci idan muka duba da kyau, auren da zai kai ka psychiatric ko ya baka psychological trauma ko ya sa ka girmar da yara ba wadatan abinci tun suna roƙa su koma sata, babu ilimi ingantacce tun ba su da ilimi har su koma implementing jahilci har wasu su yi amfani da su a dinga aiwatar da muggan abubuwa within society. Annabi baya alfahari da ɗan iska. In ba za ka iya ɗaga yaron da al'umma da musulunci da maƙota za su yi alfahari da shi ba, bai kamata ka tayar da yaron da zai fitini al'umma ya zama ma musuluncin abin kunya ba. So I don't see myself gaskiya, and I strongly advise duk namijin da ya yi bakin ƙoƙarin shi ya ga macen shi ba za ta ba shi that respectful, peaceful home ba, please leave the marriage, it's not worth doing it. And duk matar da ta ga cewa ita ma akwai barazanan da zai shafe ta, ya shafi 'ya'yanta kuma ya hana ta yin abin da ya kamata a aure, please leave the marriage, respect yourself, respect your partner and stay out of it. Sai ka ga duniya ta zauna lafiya. Ni that is my sole and honest opinion ɗina ne akan aure generally. In har ba zai haifar da ɗa mai ido ba, to gaskiya kar a yi shi kawai.
Za mu ce wannan ra'ayinki ne ba ra'ayin Freedom Radio ba. Wai Samira, a matsayinki na ƙwararriya kuma gogaggiya a fagen abin da ya shafi tsaro a intanet, wace shawara za ki bayar gurin yadda za a inganta amfani da kafafen sada zumunta a Najeriya?
Okay, to a Nigeria ni shawarar da zan ba mutane shine ba ma sai kun je ƙasashen waje kun duba da nisa ba, ku dinga kallon 'yan kudu yadda suke using social media. You can as much as make some simple, very simple as comedy, ko ka yi passing wani health information ko political information ko kuma maybe just a small impression kamar na wani kadi guy ɗin nan da yake yi, and then you make money, you meet good people. And abin da yasa na ce maka you can actually meet good people on internet, because ni ma na haɗu da people, good people actually on internet, kuma wasu sun ma sun haɗu da ni, ni ma na san na yi impacting rayuwarsu positively. So it's actually a place za ka sada zumunci, ka haɗu da mutane na gari, su yi maka amfani, ka yi musu amfani, har ma ya amfani wani ƙila da yake kusa da ku. And it's a place where you can market yourself as a person. Abin da yasa na ce yourself saboda kaga alal misali akwai abin da na taɓa gani, akwai opportunities a social media. Ana saka scholarships wanda mu 'yan arewa ba ma benefiting. Akwai fellowships wanda a outside Nigeria ne mu 'yan arewa saboda hankalinmu ba nan yake ba, sai kaga an fitar da list kowane shekara mutum 50, ƙila biyu, uku, maximum biyar ne ɗan arewa a ciki, because ba shi ba ne a gabanmu, ba ma benefiting. Sannan kuma akwai kuɗin grants da za ka iya gani, ka je ka yi hunting ɗin shi, ka yi research kuma ka samu. A maimakon yawo da kake yi da talauci, you can build a good business idea, ka yi pitching ka samu kuɗi. And actually ni ma ban san ana yin haka ba sai a 2019 lokacin I was in America.
Akwai wani guy Alex, Inyamuri ne da ya zo muna makaranta tare da shi, and then wata rana kawai aka kira shi aka ce ya zo New York, ya zo ya karɓa kuɗi, ya yi pitching grant about the solar panel, ɗin bashi miliyan 100 kyauta to go and build his business. And then abin sai ya taɓa kaina, and then I realized that you could actually ka zauna ka yi research, ka rubuta business proposal mai kyau, ka yi targeting funders, ka yi pitching, ka samu kuɗi a maimakon yawo da muke yi muna ta harassing mutane, muna gulma from one point to another. You can either make money, ko ka je fellowship, ko ka samu scholarship, ko ka haɗu da mutanen ƙwarai da za su buɗe maka ƙofofin alkhairi. This is how a dinga ya kamata a dinga using social media, ko kai passing information ko kai receiving information da zai ƙare ka ko ya ƙari na kusa da kai. Shi ne yadda ya kamata a dinga amfani da social media, amma ba wai on the negative use yanda mafi akasari akwai mutanen da suke using social media da kyau and for the positive a arewa, amma ba su da yawa ne. So for me, this is what social media is: a very powerful tool for development, for education, for businesses, and for partnerships as well.